Alhamdulillahi, cikin amincewar Ubangiji da yardarsa, sa'annan aiki na fannin Yasin wanda ake yin ta bisa waɗansu abubuwa da suka shafi wato wani bawan Allah da ya saka ka gaba. Akwai wani wannan da za a ce ɗan wata bishiya da ake cewa Baba Rodo, ban san dai a nan me kuke faɗa masa ba. Za mu turo da hotonsa. Alhamdu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk bawan Allah da ya saka ka gaba yake maka mugunta, yake maka aiki na mugunta, to fa ga ramuwar gayya. Yasin mai ramuwar gayya. Wato wannan ita aiki ne wanda idan dai ka yi alhamdu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah da ya maka wannan abu, ba wai za ka yi ne da sunan shi ko kuma a'a za ka yi wa wani mugunta ba, a'a za ka yi ne da niyyar ramuwar gayya. Abin da aka yi maka ɗin nan Allah ya maida ma wanda ya maka abin. Wato yadda za ka yi shi ne cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala da yardarsa, idan dai mutum ya maka mugunta ɗin, in har kai wannan aiki, to abin da zai koma mishi ninkin wannan ne, sai ya ninku sannan kuma ya koma masa. Alfarman manzon Allah. Yasin ake yi. Wannan ɗa na Baba Rodo, idan dai aka same shi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a daka shi, za a same shi ne guda 9 da barkono ƙwaya 19, sai a daka su. Idan aka daka su, sai ka rubuta la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ƙasa. Idan ka rubuta, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma yardarsa, sai ka zo ka ɗauki wannan a sunan Allah ɗin, za ka buɗe huhu ɗin. In ka buɗe su da lamun na farko ɗin nan, za ka buɗe ƙasan lamalu ɗin. Idan ka buɗe, cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ka rubuta sunanka. Idan ka rubuta sunanka, sai ka rubuta sunan mahaifinka. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka saka gabanka gabar. Bayan ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha, alam na sharaha, Fatiha, iza ja'a, sannan kuma sai ka kama aikin Yasin ɗin. Za ka kama aikin Yasin ɗin amma gabanka da wuta. Duk mubin idan dai ka zo ka, sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku. In ka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, sai ka karanta li'ilafi ƙafa uku. Amma kana isuwa mubin ɗin, kafin ka karanta ƙul huwa da li'ilafi ɗin nan, za ka wato ɗauki za ka ɗauki wannan garin Baba Rodo da kuma barkono ɗin, za ka zuba akan wannan wutan, hayaƙin su ya tashi. Sannan sai ka kama karanta ƙul huwallahu, amma yanda ba zai buwaya sosai ba, za ka ɗan zuba ne sama sama. Gabanin a ce kana karanta ƙul huwa uku, a li'ilafi uku, to kana gama karantawa ya zama wani hayaƙi kamar ya ɗan lafa. To alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka koma ka ƙara kamowa. Da haka sai ka yi yadda dai ake aikin Yasin, sai ka yi ƙafa bakwai. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk mubin kana yin haka, duk mubin kana yin haka, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala da yardarsa, za a kalli yadda al'amarin zai kasance. Ana yin sadaka ne da waina mai zafi ko kuma ƙosai mai zafi. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga ikon Allah. Sai kuma aiki na mugunta ɗin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake maida wa mutum duk wanda ya maka wani abu ko kuma kana buƙatar ka tura masa wani abu. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu yanke wannan. Mai magana naku Kadimu Rauhani. Da neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Masha Allah.